Rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Masu sauraro, a yau dai muna 14 ga watan Janairu shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a yau dai sanarwar da fadar gwamnatin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ta bayar, wanda ya sanya wa wata gagarumar doka hannu, sanarwar da tsaurara matakai ga masu shigowa jamhuriyar Nijar, sannan akwai hukunci mai tsauri ga wanda bai bi dukkan wannan doka ba, su kuma waɗanda suke ciki su bi dokar da gwamnati ta sa domin a gudu tare a tsira tare. Hakan ta biyo baya ne a ƙoƙarin da Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ke yi don ganin an yi taka tsantsan a wajen ɓangaren tsaro. Haka zalika masana da dama sun tofa albarkacin bakinsu cike da yabawa da kuma shawarwari duk dai a cikin wannan rahotanni da muke ɗauke da shi. Haka zalika akwai wani gagarumin aiki na yabawa da gwamnan jihar Yamai ya ƙaddamar da shi na rushe gidajen karuwai da kuma gidajen shaye-shaye a jihar Yamai ɗin, kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki-daki dalla-dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara daga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
Wannan sabuwar doka da shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya sa wa hannu ta ce duk wanda ya taimaka da shigowar wani bako ko ya sauƙaƙa masa zirga-zirga cikin ƙasa ko garin da yake ba tare da an bi ka'ida ta shigowarsa cikin ƙasa ba, to hukunci zai hau kansa su duka, kuma ana ma iya korar duk wanda an ka kama ya shigo ƙasar ba tare da bin ka'idojin doka ba. Sannan idan ya ki mutunta wa'adin korarsa ko ya nemi ya sake dawowa ta wata barauniyar hanya, an tanadi ɗauri na shekaru 2 zuwa 5 da tara ta kuɗi daga miliyan 5 zuwa miliyan 50. Sannan su kuma baki da ke zaune a nan cikin ƙasar ta Nijar da su kasance cikin ka'ida na zaman su na ƙasa daidai da wannan sabuwar doka. Farfesa Dikko Abdulrahman masanin harkokin tsaro ne kuma mai sharhi kan al'amura na yau da kullum a jamhuriyar Nijar.
Doka ce ta kare ƙasa, ta kare al'umma. Kuma a wannan yanayi da muke ciki, mun ɗago da cewa a nan ƙasarmu akwai wasu baƙi wanda zamme suke saboda ana aiki da su wajen ba da rahoto ko kuma abin da zai taimaka ma 'yan ta'adda ko kuma wasu ƙasashe masu son su kama Nijar illa. Mun jima muna kiran gwamnati da ya ɗauki doka a kan shi.
A ƙasashe da dama dai da suka ci gaba, duk wani mai bulaguro ya san cewa akwai tsauraran matakai da ake ɗauka na sanin ko wane ne ya shigo cikin ƙasa, ina zai sauka kuma me zai yi. Wanda a cewar Mamman Bashar, mai sharhi kan harkokin siyasa, dokoki da ma zamantakewa, kuma shugaban ƙungiyar farar hula ta Réseau Espérance, wannan mataki ne na zaburar da 'yan ƙasar ta Nijar ta yadda za su yi taka tsantsan kan abin da ya shafi harkokin tsaron ƙasa.
Dan a jawo hankalin mutane ne a yi taka tsantsan, kuma wanda bai yi ba yanzu akwai doka ta musamman wanda za ta bugun shi. Saboda shi yasa aka ce hau wa'anda suke cikin ƙasar Nijar wanda a lokacin da suka shigo wannan dokar babu ita, to an ce su je su daidaita zaman su tare da aiki da ƙudurorin wannan dokai. Ina ganin cewa su mahukuntan sun so ya kasance suna da wasu matakai ga hannunsu wanda ko an samu wata matsala mai kama da wannan su yi aiki da wannan dokai don saboda su zartar da tsaron ƙasar yadda ya kamata.
Da yake magana ɗan jarida na ƙasa da ƙasa kuma mai sharhi kan harkokin tsaro da ma zamantakewa Seidik Abba ya yaba wannan mataki, wanda ya ce akasari ma masu tafka ta na shigowa ne daga wasu ƙasashe su zo su yan kwanaki suna shirya mugun aikin da za su aiwatar. Sai dai kuma ya gano cewa dokar za ta iya haifar da cikas a wasu fannoni na daban.
In ana neman magani, kar a yi magani wanda shi ma zai kawo wata darura. An ce in baƙo ya zo gidanka sai ka tafi ka gaya ma hukuma. Ka san kamar Nijar wanda suke zama akan iyaka, mutanen Najeriya kamar kai misali suna zuwa Difa, suna zuwa Maradi, suna zuwa Kano. To wannan in kowane mutum da ya zo wajen ka akan ka san shi sai ka tafi ka hudi. To wannan nake tsammani zai kawo wasu abubuwa da yawa, saboda zai ci lokacin 'yan sanda, saboda rajistan wanda ake zuwa ana gaya, wanda ake zuwa ana gaya. Shi kare ƙasa daidai ne, tunda mutane masu mugun halin nan suna zuwa daga waje su yi cuta su tafiyan su. Amma matakin da za a ɗauka kar kuma shi ma ya zama wani abun darura.
Tun dai masu lura da al'amura na yau da kullum ke ganin cewa Lokaci fa yayi da ita kanta gwamnati za ta ɗauki kwararan matakai na mayar da abubuwa da dama na zamani, kama daga katin ɗan ƙasa, lambobin gidaje da ma cikakkun sunayen sabon unguwanni da ma tituna, ta yadda za a samu cikakken adireshi na kowa, wanda hakan zai sa mutane da dama da ke da mugunyar aniya su shiga taitayinsu.
Hey, stop. Listen. Can you speak and write in good English?
Cikakken adireshi na kowa, wanda hakan zai sa mutane da dama da ke da mugunyar aniya su shiga taitayinsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoya na faɗin duniya, ina yi mana fata alkhairi. Abin alfahari kuma abin a jinjina ga CNSP. Gwamnan jihar Niamey, General de Brigade Abdu Asuman Haruna, ya ɗauki wata abubuwa wanda ya ka ci gaba a cikin birnin Niamey, kai a cikin Nijar, wanda muna alfahari da shi. An rushe gidajen karuwai kamar yadda kuka gani bisa wannan imaji, kuma an ce duk wani gida na karuwai a rushe shi, da duk wani inda ake shan shisha kuma a ɗauki mataki a kansu, a rushe wannan wurare. Wannan abin alfahari ne ga ƙasa, ƙasa ta musulunci, ƙasar da muke da musulmi kashi 99. Muna alfahari da wannan ƙasa ta mu ta Nijar mai ɗimbin musulunci, wanda wannan ya kamata a ce ina kuke malumma makwabtanmu waɗanda kun kai ta kiran ɓatanci a ƙasar mu ta Nijar, har kuna kiran mai girma mai daraja ya ka 'yan bori a cikin ƙasa. To ga abin alfahari wanda ya kamata a ce malamai su hito su jinjina ma wannan mulki na CNSP, abin da ba a taɓa gani ba kina. To wannan ina kira kuma a madadina na ɗan Nijar, a madadina na ɗan gwagwarmaya wanda nake son in ga ƙasata ta ci gaba. Ya kamata duka cikin sassan Nijar, Tawa, gwamnan jihar mu na Tawa, ka ɗauki wannan mataki kai ma. Akwai gidajen karuwai da dama a cikin birnin Tawa. Haka isha wurare ma inda da ka biya da tsaye za ana harkoki wanda bai dace ba. Ya kamata a ɗauki irin wannan mataki irin na gwamnan jihar Niamey. Sannan idan muka ɗauka jihar Agadez, ita ma haka ne, kai bale uwa uba in ka tafi wajen Arlit, wajen Cintabaradan da sauransu. Akwai su sassa daban-daban har cikin jihar Diffa, jihar Zinder, jihar Maradi, jihar Dosso, jihar Tilaberi. Ya kamata a ce wannan gwamnonin jiha ku sa wannan doka ko ta ina a cikin ƙasa. Muna alfahari da ku kuma muna alfahari da musulunci. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Labari mai daɗi ne wannan. Wannan ƙazamta ɗebe ta ko dakatar da ita yana iya ka alkhairai a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan ɗazu na yi muku bidiyo dangane da baƙi. Idan baƙo zai shigo a cikin ƙasar Nijar, dole sai an cancance shi, a cancance wani irin mutum ne kaki ya shigo cikin Nijar, ko da zai wucewa ya tafi wata ƙasa ne, dole sai an cancance shi a san wani irin mutum ne. Sannan idan cikin Nijar zai zamnawa, dole sai an cancance shi a san wani irin mutum ne. Sannan wanda suke aje baƙi a gidansu, dole sai kun zo kun yi présenter a la police, ku gwada wani irin mutane ne kuke da su kuka aje cikin gidajenku. Idan aka kama mutum bai bi wannan dokoki ba, wanda aje baki, ana iya sa shi shekara 5 yana kaso ko kuma ya biya miliyon 5 na faransifa. Wanda wannan kira ne kuma wannan martaba ce zai ɗauko ta 'yan Nijar baki ɗaya.
To wannan kenan. Masu sauraro, nazari akan wannan al'amura dai da dokoki da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya sake tsaurarawa akan masu shigowa jamhuriyar Nijar, ko mu ce masu shige da fice a jamhuriyar Nijar, baƙi kenan. Al'amari ne da zai tasirantu akan al'amarin tsaro, domin akwai al'amura da dama da ka iya kawo cikas muddin idan aka bar masu shigowa suna yin al'amuran da suke so a lokacin da suke so ba tare da ɗaurara matakai a kansu ba. A iya haɗa baki da wasu daga cikin gurɓatattun masu shigowa jamhuriyar Nijar. Hakan ta jawo Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya sanya wannan doka ta tsaurara matakai da kuma duba dukkan wani mai shigowa da kuma baƙo wanda yake a cikin jamhuriyar Nijar ɗin, aka sanya dokoki da ya kamata su bi. Akasin haka kuma ka iya haifar da gidan kaso na shekaru 3 zuwa 5, har kazalika ka iya haifar da tara mai tsanani idan duk wanda aka kama bai bi wannan doka ba, da kuma wanda zai ɗaura gindin baƙo ya yi wani abu na ba daidai ba a jamhuriyar Nijar. Duk dai wannan dokoki suna da alaƙa da ƙoƙarin da Birgediya Janar Abdulrahmani ke yi don ganin an samu zaman lafiya da kuma tsaro mai kyau a jamhuriyar Nijar. Dukkan wata ƙasa haƙiƙa da ta samu ci gaba, dole akwai matakan tsaro.
Ba za a dinga shige da ficenta ba ba tare da wata ƙa'ida ba ko wata doka. To a yanzu haka dai jamhuriyar Nijar ta ƙara ɗaukan hanya wajen ganin ta tsaurara matakai akan masu shigowa da kuma fita a jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika a birnin Yamai kun dai ji irin gagarumin aikin alkhairi, aiki da ya shafi addinin musulunci wanda gwamnan jihar Yamai ɗin ya gabatar akan rushe gidajen karuwai sakunan kuma da gidajen shaye-shaye domin gyara jihar Yamai ɗin, gyara birnin Yamai ɗin, da kuma kawar da dukkan fasikanci wanda ya saba da addinin mu, addinin musulunci da kuma al'adunmu. To muna roƙo Allah ya tabbatar da wannan aiki a kafatanin jihohi takwas ɗin da suke jamhuriyar Nijar domin a gudu tare a tsira tare, domin tabbas idan ana gabatar da barna to barna ta ka iya haifar da al'amura da ba za su yi wa al'umma daɗi ba. To Allah ka ƙara kare mu, ka tsare mu, ka kawo mana sauƙi da mafita da rangwame a kafatanin ayyukanmu na ba daidai ba. Ka ci gaba da gyara mana halayenmu da kuma zakatanmu ba don halinmu ba. Ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.